Kai shiru. Ka faɗa min damuwarka ko zan iya magance maka.
Idan da damuwa ta ce ni kaɗai, to da ta zo min da sauƙi. Domin idan kina cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, duk wata matsala da ta doso ni, kwanciyar hankalinki tana iya zama min garkuwa.
Ka faɗa min damuwarka tun kafin na shiga matsananciyar damuwa fiye da taka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda hakan ya faru ne sakamakon jajircewa da kika yi, duk da cewa iyayenki sun yi miki zaɓi na son ransu, amma kika tsaya tsayin daka har sai da kika ga buƙatar mu ta biya. Ba ni da wata irin godiya da zan miki wanda hankalina zai kwanta. Wannan abin da kika min ba zan taɓa manta da ke ba har abada. Addu'a ɗaya zan iya miki shine in miki addu'a Allah ya saka miki da gidan aljanna. Allah ya sa kina daga cikin mata na cikin aljanna.
Amin ya Sadiq. A gaskiya ka kasance irin mijin da kowace mace za ta yi alfahari da kai, kuma irin mahaifin da duk 'ya'ya za su yi alfahari da shi.
Salamu alaikum Abba. Na kwana? To Abba. To shikenan.
Menene?
Abba ne ke kira na wai kuma mu zo yanzu yanzu.
Amma dai za ka tsaya ka yi breakfast ko? Don na kusa gamawa.
A ina, bari dai in je in ji dalilin kira saboda ban san me yasa ya kira ni kuma ya ce zo yanzu. Amma ki dai haɗa kayan breakfast ɗin ya zama ready, ina dawowa sai.
To shikenan, sai ka dawo.
Sadiq, na san za ka yi mamakin abin sa na kira ka ko?
Haka ne Abba.
Wato, wata tambaya ce nake so zan yi maka. Sadiq.
Na'am Abba.
A matsayina na mahaifinka, ka taɓa neman wani abu wanda ina da ikon yi maka shi amma kuma na ƙin yi?
Abba, duk irin gatan da ɗa ya kamata a ce ya samu, tabbas na samu 100%. Tun da nake ban taɓa zuwa da wata buƙata cikin gidan nan an ce min a'a ba. Hakikanin gaskiya shine duk ɗan da ya samu mahaifi irinka to tabbas zai yi alfahari da shi. Abba, ka bani ilimin addini, ka bani ilimin boko, Kai ka bani aikin da nake yi, ka bani gida, ka bani mota, a ƙarshe ka bani mata wacce na fi so duk duniya. Tabbas duk wani nauyi da iyaye ya kamata su sauke a kan ɗansu, ka sauke min shi, Abba. Addu'ar da nake so kuma kawai shine Allah ya bani ikon da zan.
Na farko, aiki ne nake so zan saka. Sannan abu na biyu kuma, ba na so kai mun tambaya akan aikin nan. Shin kana ganin zaka iya yin biyayya akan abin da zan zo maka da shi?
Ba ni da wani zaɓi da ya wuce haka idan har ina son haɗuwa da Ubangiji na lafiya.
Sadiq, ina so ka je gida ka saki matarka sannan ka dawo.
Alhaji.
Saurara, in dai nake da ikon sawa ko in hana a cikin gidan nan, ba na so ki samun baki a cikin wannan maganar. Na baka awa ɗaya.
Hello, Yana. Kai nake jira mu yi breakfast.
A'a, kawai ki breakfast ɗinki. Don ina ganin kamar ba zan dawo da wuri ba.
Ana lafiya kuwa? Na ji ka a yanayin da ban taɓa jin ka ba. Ko ni ne ba lafiya?
Kawai dai Abba ne ce zan kai shi wani guri, kuma ya ce lallai lallai tare yake so mu je wurin.
To shikenan, sai kun dawo.
Wato ko kin za abin ba ya bani mamaki. Ban taɓa zaton Abba zai amince ya bani gidan nan in zauna ba.
A yanzu kai kana tunanin akwai abin da zan gaya mashi ya ƙi?
Gaskiya na ga alama. Ki ce kin zama kotu. Kin ga nan gaba da zaran wani abu ya faru gurin ki zan so mu kawo ƙara.
Ikon Allah, to ai wannan ya fi koti, wannan kotun tafe da gidanka ne. Faɗa da cikawa.
Eh.
Kai.
Gwaggo, wai kunun nan babu wani ne?
Lallai kam, ka faɗa haka ka raba ni da kunun tsamiya ta.
An daɗe ba a haɗu ba ne ai.
Kai dai sha.
za ta warware?
Yaya za ta warware? Ai ko da ni ce na ji kwatankwacin irin wannan abin da ya faru, ai rai da ya ɓaci fiye da yadda kake zato.
Amma ai
Shiru, abin da nake son ka da shi shine ka je ka bi umarninsa yadda yake bin umarnina, ka kuma ba shi haƙuri. Ka gane? Saboda gani dai ransa ya ɓaci. Ka ji ko?
Alaikum salam. Ya Sadiq, lafiya na ganka haka? Ka yi shiru. Ka faɗa min damuwarka ko zan iya magance maka.
Idan da damuwa ta ce ni kaɗai, to da ta zo min da sauƙi. Domin idan kina cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, duk wata matsala da ta doso ni, kwanciyar hankalinki tana iya zama min garkuwa.
Ka faɗa min damuwarka tun kafin na shiga matsananciyar damuwa fiye da taka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganar da take bakina tana da nauyin ɗauka a gare ki, ni kuma tana da nauyin saukewa a wurina. Amma ina so ki zama mai juriya wajen ɗaukan abin da zan gaya miki, kuma ki taya ni gurin saukewa. Zakiya, mahaifina ya mun umarni da in datse igiyar auren da ke tsakanina da ke.
Ya yi Sadiq, kar ka yi min haka. Kar ka yi min haka. Ka fi kowa sanin irin sarƙaƙƙiyar da muka biyo. Irin jurewa da sadaukarwar da na yi. In kai min haka baka min adalci ba.
Zakiya, na yi haka ba ne don tozarci a gare ki. A'a. Na yi haka ne domin bin umarnin magabata na, wanda ba ni da wani zaɓi da ya wuce haka.
Ban taɓa tsammanin irin maganganun nan daga bakinka. Saboda ka san irin sharuɗan da iyayena suka gindaya min. Kuma suka nuna ba sa buƙata ta da kai. Amma haka na rufe idanuwana. Na toshe kunnuwana. Na zaɓi da na bi ka mai zaman aure.
Zakiya, har zan yi umarni a gidan nan ki saba. Har zan nemi alfarma ki kasa biya min bukatata. Kuma in kafa doka a gidan nan ki sa kafa ki ture. Har zan nuna miki ga zaɓi na a aurenki. Ki bijire min, lalle sai zaɓinki. Allah ya ji kan mahaifiyarki. Da tana da rai da ba za ta yi fatan ganin wannan ranar ba. Abin da ta haifa ya saba umarnin da na kawo. Ina ɗora mata umarni Ko ya mata daɗi ko bai mata daɗi ba, kuma ta bi shi.
Ba ka yi haƙuri, ka yafe min. Ka amince min da wannan buƙatar tawa. Domin na gaza haƙuri akan buƙatar nan.
Shikenan, ki je. Duk abin da ya miki daɗi a zuciya. Kuma duk wani hakinki da yake kaina zan sauke. Amma ina so in shaida miki, babu ni babu ki.
A'a Alhaji, bai kamata ka irin wannan furucin ga abin da ka haifa ba. In har za ka yi wannan furucin, ai kuwa ba za ta ga daidai ba.
Na ɗaukar ɗan da na haifa ni nake da iko da shi. Kuma ikon da dama da Allah ya bani ba damar ya bauta min ba. Haka shi ma yana da iko a kaina, wanda kuma duniya ta shaida na sauke wannan nauyin. Shi kuma dole ne ya bi umarnin da na shimfiɗa mai, ya bi tsari ne. Tunda ta zaɓi son zuciyarta, wannan zai tilasta mun lallai in yayi ta a zuciyata.
Hakika yaya, yau kin fusata Daddy. Yau ke ya zamto cewa ke ce ta farko wacce kika saba wa umarninsa a gidan nan. Na so a ce ina da abin da yake buƙata, da ran shi bai kai ga ɓaci haka ba.
Allah ya miki albarka, Sumayya. Lallai wannan ya nuna kina kishin duk abin da zai bata min rai. Allah ya miki albarka. Ke kuma zan baki son zuciyarki. Duk hakkin ki da ya kamata a baki na aure zan miki shi. Amma ina son ki kara mai wani matsayi ya zama miji a tare da ke da kuma uba. Ni na cire ki a cikin zuciyata.
Ina son mai magana ta fuskanta ni da ke.
Ina sauraron ki.
Yayata, me zai hana ki haƙura? Ki yarda da abin da Abba yake so. Ina ga da komai ya zo da sauƙi. Ni a ganina, ɗaukan umarnin Abba ya zama dole a gare ki, kuma watsar da naki lamarin ya zama dole a gare ki. Me yasa ba za ki iya dunƙufar da zuciyanki ba, ki so abin da yake so? Domin shi ne mai baki umarni, ke kuma ya zama dole ki ɗauka.
Sumayya, ni kaɗai na san irin damuwan da nake ciki. Dan me yasa Abba ba zai mun uzuri ba? Me yasa ba zai ƙyale ni ba? Me yasa ba zai bar ni na auri Sadiq ba?
Ba haka ba ne. Tunda har ta kai ga wannan gaɓar, kin ja ya ja, ke kamata ki saki, ba shi ya saki ba. Haba yayata, ba kya gudun gaba? Wataƙila fa akwai abin da ya hango miki, wanda ke ba za ki gan shi ba kwata-kwata.
Amma kin fi kowa sanin irin biyayyen da nake yi wa Abba. Da kuma kiyaye wa duk wani abu da baya so.
To a wannan gaɓar ya kamata ki tabbatar da cewa a shirye ki da ki salwantar da duk abin da kike so don ki biya buƙatar mahaifinki. Haba yayata, ba kya so ki samu rabauta?
Na kasa haƙura. Na kasa tursasa zuciyata. Na kasa yayi wannan bargon da ya mamaye ta. Ƙarshe ta kai ga na bijirewa Abba.
Wannan ba uzuri ba ne yayata. Kwata-kwata ba uzuri ba ne. Idan kika mutu ki ce mu Allah ne. Ki sani yin biyayya ga iyayenki ya zama dole. Domin wallahi tallahi ba ki da uzuri kwata-kwata a gurin Ubangiji. Haba yayata, ba kya son ki samu rabauta?
Sumayya, ki taya ni da addu'a. Duk abin da ke damuna Allah ya yi. Abba, an ce kana kira na. Ɗazu ina kicin ina yan gyare-gyare.
Ke? Je da na kika shiga ba jaraba kike ba?
Sai ki kama ki fita kina yawo ba inda ba a neme ki ba.
Bayan mun gama jarabawan, ba na faɗa maka ba.
Kun gama?
Abba, na ga kamar baka son Sadiq ya riƙa zuwa gona ko?
Wannan gaskiya ne.
To me yasa?
Ba za ki iya fahimta ba, amma gwanda in saurin gaya miki. Na riga na yanke shawara. Zan aurar da ke daga Garzali.
Abba, Garzali kuma? To amma ai yana da mata.
Na fi ke sanin cewa yana da mata. Garzali mutum ne mai amana. Ya riƙe dukiya ta da zuciya ɗaya. Ke, ba shawara da ke in ma duniya baya. Dole a bita, tashi ki bani.
Yanzu Sadiq, har kana tunanin gaskiya ka faɗa min? Ashe ba za ka iya sadaukar da kanka a kaina ba. Ashe ba za ka iya jure takaici da kaɗaici akan wannan doguwar soyayyar da muka keto da shi mai cike da sarƙaƙiya ba.
Ai abin da zai yiwu akan shi ake jajircewa. Idan wani al'amari bai yiwu ba, to haƙar bata cimma ruwa ba kenan.
Me kake faɗa, Sadiq? Ka san abin da kake faɗa kuwa? Abin da zai yiwu shi ake yi. Kana tunanin rashin yiwuwarsa? Kana tunanin haƙar mu ba za ta cimma ruwa ba?
Fata na shine in samu miki da kwanciyar hankali a cikin gidanku. Ni ta ɓangare na bani da matsala, amma gidanku nake jiye miki.
Sadiq, rashin ka shine babban matsi a tare da ni har ƙarshen rayuwata. Zan iya jure duk wani matsi da damuwar da na tsinci kaina a ciki, matuƙar ina tare da kai.
Na yi miki alƙawari ina tare da ke duk tsanani duk wuya. Na yi miki alƙawarin zan zame miki lema a lokacin da ake tsananin ruwan sama. An zame miki inuwa a lokacin da ake zafin rana. Zan kasance tare da ki a kowane irin hali kike. Yanzu hankalinki ya kwanta?
Sadiq, ainihin hankali na a kwance yake. Kawai dai ina ɗan wasu wasi ne akan abin da ka sa a gaba da kuma abin da zai yiwu. Hakika yau ne ranar bakin ciki. Hakika yau ne ranar da na sani. Yau ne ranar kaico. Yau ne ranar bakin ciki a tare da.
Hajiya Lami.
Na, Alhaji. Alhaji, ya kamata ka duba irin hukuncin da ka yanke wa yaron nan.
Hajiya Lami. Wato lokaci yayi kenan da ke ce ma za ki gaya min in yi abin da ya kamata ko?
A'a Alhaji, ba wai ina nufin tuhuma ka. Ka duba yaron nan. Zuciyarsa za ta riƙa saƙa masa cewar an cuce shi.
Gaskiya. Lami, sai dai idan ke ce, sai dai idan ke ce za ki gaya mai cewa an cuce shi.
Alhaji, a karo na farko mun tsaya mana magana, amma ka kasa fuskanta ta, amma Allah ya ci zuciyarka.
Neman alfarma tare da girmamawa da kuma neman albarka. Abba, ina so ne ka sanar da ni halin da ake ciki domin kada duniya ta zarge ni akan abin da ni ban sani ba. Abba, ina so ka taimake ni ka sanar da ni.
Umarni ne kawai nake baka, kuma ina so ka aikata abin da raina yake so ba tare da ka bincike ni ba. Tabbas yin haka shine abin da zai faranta wa raina, amma kin yin hakan tabbas zai bata min raina. Sadiq, ashe kai kana so kuma ka zaɓi al'umma su wanke ka su ga farinka, ko da ni zaka bata min raina? Ko kana so ka faranta min raina ka yi abin da nake buƙata ko da duk duniya za ta zarge ka? Zaɓi ya rage naka.
Ya na ga ka kura min ido haka?
Ba komai. Magani takardar mai wani. Zakiya Muhammad. Wata rana fa sai dai a rubuta Zakiya Sadiq Muhammad.
Wataƙila ba.
Ban gane wataƙila ba. To ai wannan wani abu ne da ya riga ya rubuta a cikin zuciyarki, babu abin da zai goge shi, ko ruwa ko iska, yana nan dai dole. Zakiya, ya kamata in zo in gudu gida. Na ga dare ya so mai gara ke a gida kike.
To ai sai ka tafi, tunda na ga daren yayi.
Zakiya kenan. Zan dai ga yadda zaki ranar da aka ce bana duniya na mutu.
Mutuwa. Mutuwa fa ka ce.
Kwarai da gaske mutuwar. Ai duk ɗan adam mumini yana da kyau ya rinka sa mutuwa a cikin zuciyar shi. Zai iya mutuwa at any moment.
To kaga, ka bari idan na je gida zan yi tunani. Dan ina tare da kai ba wannan tunanin nake yi ba. Tunanin da nake shi ne ya za a yi mu ji daɗin rayuwar mu.
Zakiya, idan na mutu bi na zaki?
Ka bar zancen mutuwan nan mana, mu shiga wata hirar. Tunanina kullum ya za a yi wata rana in waye gari babu kai a tare da ni. Shi yasa nake addu'a Allah ya sa na riga ka mutuwa.
Ai umma, wallahi kai da ganin yarinyar nan ka san tana buƙatar ta. Kuma idan ka kalli yanayin ta ka san ba mutumiyar banza ba ce, duk da dai zamani ya canja ba a iya gane mutumin kirki a fuska.
Ah, to kai ma dai ka faɗa.
Amma in ka duba yanayin maganarta, yanayin nutsuwarta, yadda take tafiya, kai ka san mutuniyar kirki ce.
To Allah ya sa haka ɗin.
Amin.
Yawwa, to yanzu ko kefa?
Yanzu kin ga da kika yi wankan nan yanzu zaki ji daɗin jiki.
To ina kuma zaki?
A'a, to za ta wuce da kin san cewa tafiyar zaki yi, ai da baki bari dare ya miki ba.
To wai ke ina zaki? Kuma me damuwar ki ne wai?
Dama na zo gidan ƙawar babata ne a nan bari. To kuma sai na kasa gane kwatancen.
Allah ya sauke. Amma da daddaren nan kuma kya ce zaki tafi, ai ba zai yiwu ki tafi da daddare. To ke tun yaushe ne rabonki da su?
Gaskiya ya jima tun kafin babata ta rasu.
To yanzu dai abin da za a yi, ba za ki fita cikin daren nan ba. Ki je ki nemi guri ki kwanta ki shiga ciki. Idan Allah ya kai mu gobe da safe, sai a miki cigiyar inda take duka. Kin ga yafi ki tafi ido na ganin ido. Kin ji ko?
Haka yayi.
Yawwa.
Ki shiga da jakar.
Kai ma sai ka tashi ka tafi naka ɗaki ka je ka kwanciyarka. Ke shiga ciki. To yanzu kika tafi ina zaki je?
Gaskiya ban san inda zan je. Don na san yanzu a rayuwata ban da madogara.
To yanzu abin da nake so in baki shawara. Gari ki koma gida gurin iyayenki. Ki je ki roƙe su su yafe miki duk abin da ya faru.
Komawa na gida zai iya haddasa min mummunan saɓani tsakanina da mahaifi.
Kuma haka rashin komawarki zai ja miki saɓani tsakaninki da mahaifi. Yanzu abin da ya sa ki koma ɗin, yanzu dama fushi suka yi. Ina jin sun yanke hukunci cikin fushi, amma yanzu sun yi ladama. Su ma sun huce. Ki je ki same su ki nuna musu duk abubuwan da kika yi. Yafe miki da duk abin da kika yi. Ni ina ga zai fi miki.
Mama, ina da magana. Wato abin da nake gani bai kamata a ce za a yi gaggawar cewa idan aka yi haka kamar mun yi garaje, ko ba haka ba? Abin da ya dace shine a bata dai ta ci gaba da zama. Domin a hankali za mu gano bakin zaren domin a samu damar maslaha. Ko kuwa kya kika gani, Umma?
To, tunda haka ka yanke hukunci sai a batta ɗin. A bari.
Ba kuwa ki zama ki kin ji? Ba fila to. Kamar kina gida kin ji? Kuma zan fita. Sai an jima.
Abokina, abin da nake so ka fahimta shi, ya kamata ka gane cewa wannan abun kaddara kuma ya riga ya faru. Amma ka sa wannan abin a ranka sai damun kai ke.
Ba za ka gane ba ne. Idan da ina da ikon cirewa kaina wannan abin da na cire tuntuni. To amma ina. Matsalar ita ce idan dai har zan tuna da Zakiya, to dole sai hankali na ya tashi.
Da Allah tsaya Sadiq. Gaskiya ya kamata ka canza tunani akan wannan lamarin. Wai shin ma bari in tambaye ka. Idan ka rasa wani daga cikin mahaifanka, shin za ka kasa rayuwa?
Allah ji wani irin magana da kake. Ya kake da maka sake min ne a cikin al'amurana? Wannan kwatancin da kake kawo kwata-kwata ma bata danganci maganar da muke ba. Amma tunda dai abin da kake so in kenan, ba damuwa.
Haba Zaki. Na ta roƙonki akan abin da ya dace da ke, ki ƙi yadda ki amince. Ai ba zai yiwu a ce ki fi son abin da kike so akan ra'ayinki fiye da abin da iyayenki suke so akan ra'ayinsu. Wannan bai dace ba. Kina tunanin akwai wani matsayi da ɗa zai kai ya iya biyan iyayensa irin wahala da ɗawainiya da suka yi da shi? Ai ba zai yiwu ba. Akwai wani abu da uba ko uwa za ta nemi alfarma a gurin ɗanta ko ɗanta ko ‘yarta ya ƙi mata?
Wallahi ba mu ba karabuti, hatta annabawa sun yi taka tsantsan da ra'ayin iyaye. Sun girmama al'amuransu. Kar ki manta, ki duba Annabi Ibrahim. Annabi ne na Allah, ana ɗora masa tallan gumaka, amma baya ƙin ɗauka saboda bin umarnin mahaifansa. Idan ya ɗauka sai ya canja salon tallar domin ibi mahaliccinsa. Sai ce wa zai sai abin da ba zai amfane shi. Wannan yana alamta miki muhimmancin iyaye da yi musu biyayya. Uwa ta ɗau mutum a cikin mahaifarta tsawon wata 9, ta haife shi, ta ci kashi, ta ci fitsari, ta raine shi, ya samu haƙora 36 a bakinsa har ta nemi wani abu iki. Kar mu manta nassin Alƙur'ani, Allah yana ce mana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah bai taɓa haɗa bautarsa da bin wani ba sai iyaye. Kuma ya ce in ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin uffin. Haba Zakiya, uffin, ki duba kankantar kalma irin ta uffan, kaka ce wa mahaifiyarka ko mahaifi. An ce ka gaya musu magana mai girma. Amma akan wani ra'ayinki ki dinga cewa ba za ki so ba, ba za ki yadda ba, ki amince. Me dogaran ki? Kuma da wannan za ki saka musu? Bai kamata ba. Wataran ke ma uwa ce, yadda iyaye suke so ki bi su, ke ma za ki so a bi ki. Wallahi wanda bai bi ba za a bi shi. Ƙarshe, kamar yadda na yaba hankalinki da tunaninki, duk da ɗan adam yakan tsinci kansa a yi wahala da ɗimuwa irin ta sheɗan, na san sheɗan da zuciya sun riga. Ki koma ki nemi gafarar mahaifiya, ki sauke wannan, ki haƙuri, ki koma ki samu iyayenki, girmama su, domin ke ma wata rana za ki so ki. So ni ma da abin da ya wuce haka. Allah ya shirye mu.
Haba Zakiya, ke da nake ganin ki mai hankali da tunani, kuma ki ce za ki tafi, in kika tafi ina za ki je? Tunda ke ba gida za ki je ba.
Wato saboda na gaya miki abin da ya dace da rayuwarki kuma ya fi cancanta da ki, shine kike cewa za ki tafi ko? To da Allah ki tashi ki tafi.
A'a.
Na ce ki tashi.
Kai kai. Je ka abinka. Zakiya, ki yi haƙuri kin ji? Ahmed ba ya miki wannan abu dan baya ƙaunar ki. Ya miki ne saboda kishin da yake tsakanin shi da ke da kuma ƙaunar da yake miki. Shi isa dan saboda ya daidaita zamanki da iyayenki. Dalilin da ya sa miki haka kenan. Ba wai yana miki faɗa dan baya ƙaunar ki ba ne. Amma ina so ki fahimta, ki yi haƙuri. Kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Ina ma ni nake da ikon kashe kaina ko rayawa. Wallahi babu abin da zai hana ni kashe kaina. Sai dai kash, ba ni da damar aikata hakan. Hasali ma duk wanda ya kashe kansa ya mutu kafiri. Babu abin da nake gani a duniyar nan illa duhu.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Dan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Tawakkaltu shiri mai dogon zango. Za mu sakar muku shahararren wannan shiri mai suna Tawakkaltu a ranar 2 ga watan 4 shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 4 ga watan ƙaramar sallah. Za mu sakar muku wannan shiri a tagwayen tashoshinmu kamar haka: DSTV Africa Magic Hausa da kuma GoTV, sai kuma shahararren YouTube channel ɗinmu mai suna Tawakkaltu TV. DSTV da GoTV da misalin ƙarfe 8, a YouTube channel ɗinmu da misalin ƙarfe 8. Ga masu buƙatar tallace-tallacen hajarsu, za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan hanyoyi kamar haka, har ma da 'yan downloading: hayatuddinyakubu@gmail.com, sai kuma wayar tafi da gidanka 09133822266. Da ni da ke da ku da su, mu tsaya mu kalli shirin Tawakkaltu, shiri mai dogon zango.
Kaico. Kaico da ganin irin wannan rayuwa. Ina ma ba a halicce ni ba.
Kai! Haba, Zakiya. Ai bai kamata musulmi ya dinga furta irin wannan. Duk wani tsanani yana tare da sauƙi. Bai kamata ba. Ki daina irin wannan furci. Kin ji ko? Duk abin da kika ga ya dame ki, kaddari ne daga Allah. Duk abin da Allah ya kaddaro maka, ba yadda za ka yi.
To, Alhaji, kafin ka fara gabatar da abin da ya kawo, kamata ya ce mu fara gabatar da kawo.
Wannan gaskiya.
Ni sunana Ahmadu. Hajiya kuma mahaifiyata ce.
Sannan ku da zuwa.
Sannan Alhaji. Wato, a taƙaice Alhaji, akwai yarinya 'yar wajenka. Wato mai suna Zakiya 'yar wajenka.
Gaskiya ne.
Tun tsawon lokacin da bata nan gidan tana tare da mahaifiyata. Kuma ta yi mana bayanai masu tsaho da cikakken bayanin irin al'amuran da suka faru tsakaninta da kuma dalilin da ya sa ta bar wannan gidan. Kuma magana ta gaskiya Alhaji, mun tabbatar mata da laifinta. Kuma mun tirsasa ta akan lallai ne ta zo ta nemi gafara a wajenku a matsayinku na iyaye.
Bata gaya muku cewa na mun riga mun yanta ta a gidan nan ba?
Gaskiya ne Alhaji, wato komai dai muƙaddari ne daga Allah, kuma kowane irin laifi yana da irin salon hukuncin da ake masa. Amma yafiya ko afuwa ana iya yin sa a kowane lokaci. Kuma Alhaji, mu a matsayinmu na ba mu zo mu ƙara jin abin da ya faru a baya ba. Alfarmar dai da muke nema a gurinka a matsayin uba shine abin da ta yi a baya ya wuce kuma a yafe mata.
Kuma gaskiya ne Alhaji. Kuma ba don komai ɗin makaddari ba ne, a haƙiƙanin gaskiya.
Yarinyar nan Zakiya yarinya ce mai hankali, mai kunya, mai ladabi da biyayya wallahi. Alhaji, ai haƙuri.
Duk wanda zai sha inuwar gemu barin maƙogwaro ne. Tun da wani abin ya faru, ban taɓa aibata ta ko la'antar ta.
Bata kyauta ba. Sai haƙuri. To Alhaji, dama muna tare da ita. Idan an yi min izini sai a kira ta.
Bismillah.
Assalamu alaikum Zakiya. Ki shigo. Eh, shigo shigo falon.
Na yi kuskure. Kuskure mai girma. Kuskuren da na yi da na sanin aikatawa. Shi yasa nake neman alfarma ka yafe mu ko na samu rabauta duniya da lahira.
Alhaji, tunda yarinyar nan ta gane cewa ta yi kuskure kuma ta yi ladamar abin da ta yi, har tana roƙon afuwa ka yafe mata. A karo na farko Alhaji, ina roƙon afuwa a gurinka don Allah ka yafe mata.
Shikenan ba na yafe.
Alhamdulillah. Mun gode wallahi, Allah dai saka da alheri. Kuma
Ya zama dole ta amince da zaɓin da ne mata, domin shi ne alheri a tare da ita. In har tana son ta zauna da
Abba, duk abin da ka faɗa zan yi. Ko da kuwa yana nufin saɓa abin da nake so.
Allah ya miki albarka. Tashi ki shiga ciki.
Haka Allah ya kaddara min rayuwata ba tare da wanda na zaɓa. Zan yi haƙuri in bi umarnin iyayena, kuma zan fifita umarninsu a kan nawa. Na yi kuskure kuma na ga abin da ya haifar min. Insha Allahu ba zan ƙara bijirewa iyayena ba, ko da kuwa zan rasa raina.
Na gode wa Allah da ya sa kika gane cewa abin da kika aikata a baya kuskure ne. Yaya, ina son ki ɗauka cewa duk abin da kika ga ya samu ɗan adam to muƙaddari ne daga Ubangiji. In ki lura gaba ɗaya rayuwar duniyar nawa take. Ɗan adam fa gaba ɗaya a cikin ibada yake. In kana neman abu sai ka addu'a Allah ya baka alkhairin da yake cikin shi. Idan kuma ka ga ya hana ka, to sai ka gode mishi.
Na lura ke ce baki ci abinci ba yau a gidan nan.
Na ƙoshi ne kawai, Umma.
Kin taɓa ganin inda aka ƙoshi ba a ci ba?
Na fahimci inda kika dosa.
Wai kana ganin wannan mataki da ka ɗauka shine mafita a gare ka? Ahmed, bai kamata ka ɗauki wannan abu ka saka a ranka har ya hana ka sukuni a cikin rayuwarka ba. Komai za ka yi ka fawwala wa Allah. Za ka samu sauƙi a cikin ranka.
Ba komai. Amma insha Allah zan yi abin da kike so. Kuma in Allah da ba za a sake ba, ki haƙuri.
Kuma ka sani ba wai sai ka auri Zakiya shine samun nasararka akan tarayyar da muka yi da ita ba. Ka duba ka ga sasanta ta da kai da mahaifanta shi ma wani babban samun lada ne a gare ka. Idan kana tuna wannan, sai za ka samu sauƙi a cikin zuciyarka.
Allah ya sa. Na gode.
Alhaji, dama akwai 'yar maganar da nake so yi ne kuma na ga kamar sauri kake.
Za mu zauna ne koko a gurguje ba ta tsayi?
A'a, ba ma sai mun zauna ba.
To, faɗi na jinki.
Dama akan maganar Zakiya ne.
Me ya same ta?
A'a, babu abin da ya faru. Game dai da maganar da kai ne cewa lallai sai ta auri Garzali.
Ai, mun yi magana da Amina Alhaji Haruna. Hakika ya nuna mun ta yi laifi. Sannan kuma ni ma ina da kaso mai ƙarfi, mai tsoka da ya sa ta aikata wannan laifin. Da haka wannan magana babu ita, na janye ta.
Alhamdulillah.
Kuma na yi alkawari zan bata duk wanda take so, amma da sharaɗi idan ya cika sharaɗin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, mafi more rayuwa shine mace ta gari. Ba ki kika haife ta ba, amma yadda kike kula da ita, kina jin daɗin wannan. Allah saka da alheri.
Amin, ɗadin na kowa ne.
Amma fice su kafin da.
To, a da lafiya. Ina so ki saki fuskar ki farin ciki. Domin yau rana ce ta farin ciki gare ki da mu ma gabaki ɗaya.
Farin ciki fa kika ce, Umma. Ni ai na jima da ganin sa, kuma bana tunanin zan ƙara ganin sa a rayuwata.
To yau ina so ki farin ciki domin ya matso kusa da ki. Yanzu nan mahaifinki ya gaya min cewa ya fuskanci halin da kike ciki. Don haka ya yi miki izini da ki kawo duk wanda kike so, matsawar ya cika sharɗan da musulunci ya gindaya.
Sai dai Umma, ban ga alamun wasa a fuskanki ba. Kuma na manta rabon da ki zolaye ni.
Ko ɗaya babu zolaya a cikin maganar da na gaya miki. Haka take.
Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar da na daɗe ina jira. Kuma na gode.
Hello?
Hello? Ya Ahmad, albishirinka.
To ina jin ki Zakiya, ya aka yi?
Abba na ya yarje min na fita da duk wanda nake so. Ni kuma na gabatar masa da sunanka.
Haba! Kai, alhamdulillah, na gode. Zan kira ki, zan kira ki.
Ahmed, ya na ganka haka yau cikin farin ciki da walwala ne, lafiya?
Wallahi mama, ai mahaifin Zakiya ne ce tura iyaye.
Kai.
Wallahi.
A a a a a lalle wannan abun mai farin ciki ne. Kai, Allah mun gode maka. Alhamdulillah. To yanzu abin da za a yi.
To.
Tashi zan yi in je cikin in shirya. Sai ka zo ka ɗauke ni sai in je gidan babban.
To
shi je in gaya masa. Ko ba haka ba?
To shikenan. Yayi haka.
A'a. Kai.
Yaushe za a je?
A gaskiya yayata, ina matuƙar tausaya miki. Ina tausaya halin da ke ciki. Na san me kike ji. Saboda ni jinin ki ce, na fuskanci halin da kike ciki. Ki haƙuri.
Nakan zauna na yi wa kaina faɗa kan wannan maganar da kike yi. Wasu lokutan ma ba tare da sanina ba. Amma yanzu na kai munzalin da zan iya sa kaina ko kuma in hana kaina wasu abubuwan.
Ni ko in ba za ki damu ba, ina da wata shawarar da ya kamata in baki.
A shirye nake da na karɓi kowace irin shawara kika zo da shi.
Balle wannan shawara, ina da yaƙinin cewa idan har kin yi amfani da ita, insha Allah komai zai daidaita yadda nake da yaƙinin mutuwata. Yayata, ki dinga yawaita karatun Alkur'ani. Domin duk ma'abocin karanta Alkur'ani, damuwa ba ta da gurbi a zuciyar shi. Kuma sannan ki fawwala wa Allah lamarinki. Domin idan kika fawwala wa Allah lamarinki, ina da yaƙinin cewa ba zai wofantar da buƙatunki ba. Sannan idan kika ga Allah bai baki abin da kike so ba, kake zaci ko bai amsa addu'a ki ba ne, san san ba haka ba ne. Shi kaɗai ya san dalilin da yasa ya hana ki ko ya baki. Kuma sai ki gode mishi da yin haka.
Na ji, na gode, kuma zan yi amfani da shawarar da kika bani.
Yasa nake son ki, akwai ki da ɗaukan shawara.
Kai.
Gida. Sannu aiki. Yau lafiya.
Sanda zuwa.
Lafiya lau. Ya jikin nashi?
Alhamdulillah.
To Allah shi ƙara lafiya. Sanu Sadiq.
Abba, Alhaji, je waje, ina son ganin ka.
To.
Da kai mu, Allah ya saka maka da alkhairi. Duk abubuwan da ka mun, na gode sosai. Allah ya saka maka da alkhairi duk ɗawainiya da kai ta yi. Na gode Shamsu.
Salamu alaikum. Shamsu, dan jira mu daga waje. Ya jikin naka?
Alhamdulillah.
Na shi ƙara lafiya.
Abba.
Na cinka.
Akwai abin da nake so ka sanar da ni. Na so ka sanar da ni menene dalilin da ya sa ka sa na saki matata. Ina so in sani kafin in bar duniya. Dan ga dukkanin alamu ba wannan ciwon da nake baka tunanin zan tashi.
Sadiq, da rayuwa da mutuwa duk a hannun Allah suke. Ka daina wannan maganar. Amma yanzu zan maka bayanin abin da ya wakana. Wato tun fil azal ni ne ya kamata a ce na auri Hauwa'u, ma'ana mahaifiyar ita wannan matar taka da ka aura. Bayan duk abubuwan da suka wakana, an yarjejeniya ta magana aure an gama, sai kawai iyayenta suka ce
Abin da ya sa ni kira domin Hawwa'u na mata miji nan da sati ɗaya.
Abba, wani abun ne? Ko wani abun ne ya faru?
Kar ka kira ni abba. Da ne nake abbanka. Amma abin da ya haɗa nan da sati ɗaya za a ɗaura mata aure. Saboda haka tashi ka bani waje.
Ka ga dawo.
Ka je kana wani wasu wasi a zuciya. Dalilin da ya sa na yanke wannan hukuncin, Hawwa'u ta samu mutum mai dukiya da zai aure ta. Kaga ita ta huta, mu ma mun huta. Amma kai baka da shi, mu ba mu da shi. To me kenan?
To wannan shine abin da ya jawo ɓacin rai da kunci a zuciyar tawa mahaifiyar Hajiya kakaka kenan. Kuma sai ya sa ta kafa mun doka mai zafi tun daga wancan lokacin, cewa ko bayan ranta bata yadda zuri'an ta haɗu da irin tasu zuri'a ba. To amma bisa dalilin irin abubuwan da suka wakana da kuma halin da muka samu kanmu a ciki, na je na yi wa ita mahaifiyar tawa bayani. Ta gamsu da dukkanin bayanan da na yi mata. Wannan ya sa har ta umarce ni da in zo in shaida maka cewa ta yadda ka dawo da matarka.
A kai dan Allah, da gaske kake wai?
Ai tsakanina da kai babu maganar wasa, in dai akan Zakiya ne, saboda na san yadda kake ji.
Haka ne. To ya yanzu me abin yi kenan?
Abin yi kawai shirya za ka yi ka je gidansu anjima.
Ban gane in shirya in je anjima ba. In shirya in je ko in shirya ka shirya mu je tare dukan mu.
Ai sai mu je din ai.
Yanzu dai ba wannan ba Zakiya.
Wannan maganar mu barta. Abin da nake so ki gane shine ban aikata haka domin tozarci a gare ki ba. Na aikata hakan ne sai don bin umarnin mahaifina. Wanda bin umarnin ya zama min dole, amma ba wai ni abin da nake so ba ne.
Sadiq, hakikanin gaskiya na yaba maka na bin umarnin iyayenka da kake yi. Wanda na gaza yin shi a baya, kuma yasa na shiga wannan matsalar da na shiga. Hakika na yi kuskure, kuma na yi nadama na fifita son zuciyata akan umarnin iyayena. Na ga kunci, na ga takura, na ga wani irin rayuwar da bai kamata a ce mace mai shekaruna ta gani ba, duk a sakamakon bijirewa iyaye. Baya ga haka ne na koma na nemi gafararsu, tare da yin alkawarin ba zan sake bijire musu ba.
Haba Zakiya, menene aibu don kin koma kin gaya wa iyayenki cewa tsohon mijinki yana so ya dawo da ki?
Matsalar ita ce, a yanzu haka an riga an yi min baiko da wani. Wanda kuma zaɓi na ne haka. Kana ganin ya yi daidai da hankali yanzu da na koma na ce musu a yi min canji da wani? Sadiq, ina son ka. San da ban taɓa yi wa wani ɗa namiji ba. Mu ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Allah bai yi za mu zauna tare ba.
Zakiya, na gamsu da uzurinki ga dukkanin maganganun da kika faɗa. Amma ina so ki gane cewa idan na rasa rayuwata, na rasa ta ne a sanadiyyar soyayyar da nake miki.
Sadiq, haba Zakiya. Sadiq. Abokina, a halin da kake ciki yanzu, ba ni da wata kalma da zan iya furtawa a kanka. Ni da nake matsayin abokinka, na san me nake ji, bare kai da abin ya shafa kai tsaye. Saboda haka, nisantarka shine abin da ya fi dacewa da ni yanzu. Zan tafi, da daddare zan dawo.
Kana raina, kana raina, kana raina, kana raina. Kana raina, mai gida na rashin ka na yi kuka, yanzu na dawo na ɗauki amana na baka. Dama biyayya ce ta iyaye ta sa na canza gida.
Kina raina, mata ta rashin kina sha fama, inda rai da rabo haka Hausawa suka yo cewa, yanzu kin dawo kamar ki ban samu guna. Kina raina, na so ki kasance matata, in kin yi nazari za ki gane cewa na dace, ki dubawa ki tausaya min ki ji kaina.
Can farko zaman mu shi na yo duba,
Shaida ce.
Kana raina.
Barcin da kika yi na baya ko kin mance.
Kana raina.
Kin ce kin zaɓe namiji kin tantance. Akasi aka samu duk da hakan ke ɗaya ce ta cikin raina. Iye matsayin kyagona har yau bai canja ba.
Kana raina.
Inda alkawari ruwa ba zai dafa kifi ba. Bai kamata a ce kin mana sakayyar haka ba. Dan adam kenan ka sashi a inuwa shi ko ya saka cikin rana.
Mai gida na rashin ka na yi kuka.
Inda rai da rabo haka Hausawa suka yo cewa yanzu kin dawo kamar ki ban samu guna.
Na tafi na bar ka amma yanzu na yi dawowa.
Kina raina.
Hakuri zan baka mai gida na kai yafewa.
Kina raina.
Komai da ya faru za na so kai dubawa.
Kina raina.
Ba laifina ne ba gaskiya kuma ta nuna.
Haka ne inda rai ashe rabo bai kare ba.
Kana raina.
Rabon kwado ki lura ba zai hau sama ba.
Kana raina.
Na sha fama ba nan ban saba ba. Ba laifina ba, ke ma ba na ki ba mun kai ban kwana. Na gane nufin ki zan je ni nai haƙuri. Kin ɓoye min da kin faɗa min tun da wuri. Amma duk da hakan da za ki so ni ina marari. Kin san zafin so ranar rabuwa dole rai yayi kuna. Kina raina mata ta rashin kina sha fama inda rai da rabo haka Hausawa suka yo cewa yanzu kin dawo kamar ki ban samu gona.
Kana raina mai gida na rashin ka nai kuka. Yanzu na dawo na ɗauki amana na baka. Dama biyayya ce ta iyaye ta sa na canza gidana.
Kina raina na so ki kasance matata in kin yi nazari za ki gane cewa na dace ki dubawa ki tausaya min ki ji kaina.
Kin fahimta ko? To duk irin abubuwan da kika ga ana yi.
Alhaji Hajiya. Alhaji Hajiya.
Shamsu ya?
Wallahi ciwon Sadiq ne ya tashi.
Sadiq? Yana ina?
Yana nan can.
Muje. Abba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sadiq. Yaya me yasa shi ne? Sadiq. Gafara gafara gafara.
Sadiq.
Sadiq. Sadiq.
Alhaji yaya?
La ilaha illallah. Sadiq.
Me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sadiq.
Sadiq. Sadiq. Sadiq ya rasu. Ya rasu.
Kai ma haka.
Ke ko yadda kika fesa kwalliya, kyan wannan kyan naki da kika a kyamarar nan. Bari gwada miki. Yawwa, kin gani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Sadiq rasuwa. An yi jana'izarsa a gidansu kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama Muallim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Dan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Tawakkaltu shiri mai dogon zango. Za mu sakar muku shahararren wannan shiri mai suna Tawakkaltu a ranar 2 ga watan 4 shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 4 ga watan ƙaramar sallah. Za mu sakar muku wannan shiri a tagwayen tashoshinmu kamar haka: DSTV Africa Magic Hausa da kuma GoTV, sai kuma shahararren YouTube channel ɗinmu mai suna Tawakkaltu TV. DSTV da GoTV da misalin ƙarfe 8 a YouTube channel ɗinmu da misalin ƙarfe 8. Ga masu buƙatar tallace-tallacen hajarsu, za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan hanyoyi kamar haka, har ma da 'yan downloading: hayatuddinyakubu@gmail.com, sai kuma wayar tafi da gidanka 09133822266. Da ni da ke da ku da su, mu tsaya mu kalli shirin Tawakkaltu, shiri mai dogon zango.